Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu have a discussion, ko in ce za mu ji wani bayanat a bakin wani very competent wato sheikh. Malami ne da yake ya yi karatu kuma bai riƙe karatun cikin daki yana zama ba. Inda aka bukace shi ya warware karatu domin fahimtar al'umma, yana samun lokaci ya tafi ya yi wannan. To zai yi wannan aikin da yake ya saba yin nan again a wannan lokaci on Qibla FM. Da muka gayyace shi bai ba mu wani excuse ba. Na shi ya ce wai in abin ya gano addini a bashi lokaci da za a yi maganan nan, ciki ikon Allah a shirye ke ya zo a gabatar da wannan shiri. To Allah ya da lokacin da muka yi alkawalin ya kai on Qibla FM, za mu zo mu cika alkawalin nan. Tauhid, wannan tauhid wato kalma ne da yake muna yawan ji, amma waɗanda yake sun yi karatu zurfi suka ce wa ba kalma kawai ba ne, wai addinin musulunci nan kenan tauhidin nan. Wai shi ne addinin musulunci, wai in ba tauhidi cikin abin nan addinin musulunci bai zaunuwa, domin da shi ne shi wai itace ne, sauran abubuwan da ake cikin addinin duka wai branches ne, amma itacen da kanshi ko a wato ƙarfin addinin nan tauhidi ne, wani ya faɗi shi kenan. To wannan kaliman nan ma'anan shi according to ɓangaren shi wannan bawan Allah mai suna Sheikh wato Ibrahim Abdullah, shi zai muna bayani, kuma malami ne yana kuma a cikin ɓangaren Shi'a. Wannan ɓangaren Shi'a wato wani lokaci muna ji maganganu da daman da yake ana dibiya musu a ce fahimtansu ne, amma Qibla FM mun fi so kowane ɓangare ne a yi maganan nan mu ji, kada wani malami ya fito wani wuri ya zo ya maka magana game da wato a perspectives na Shiyawa, amma shi kuma ba Shiya ba ne. Wani lokaci malamin ya yi magana kan wannan, ya je karanta littafin nan, amma a wani lokaci na nan in an karanta, in kana son ka ji maganan nan karara gaskiya yanda yake, shi ka nemi wanda ke ɓangaren nan, kamar da Qibla FM muka saba yi. To wannan bawan Allah tauhidin nan ya fahimce tauhidin nan ɓangaren da yake zai muna magana mu fahimce menene tauhidi, sa'an nan kuma muhimmancin wannan tauhidin ga ya faffasa maganan nan duka. Sa'an nan kuma bayan ya kare bayani, in akwai wasu tambayoyi kuma ne mun karanta mishi wasu tambayoyin. In wani kira kuma ɗaya ko biyu ne, in an kira mun ba da dama a zo a mishi wannan tambayoyin nan ya mana kuma bayani. Akan haka nan muna ma wannan bawan Allah sallama na musulunci, a Sheikh Ibrahim wato Abdullah on Qibla FM, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, muna godiya ƙwarai, da fata kai da family kuna nan lafiya.
To alhamdulillah, muna muku fatan alkhairi.
Muna godiya. Sheikh, tauhidi ne.
To masha Allah.
A wannan topic me muhimmanci ne da yawan mu ba mu fahimce ba, muna yawan jin tauhidi tauhidi, maluma na maganin shi, amma fahimtar wannan field nan da yawan mu ba mu sani ba. Muna so kai muna bayani. In aka ce tauhidin nan, bayan kalmar nan, menene tauhidin nan, muhimmancin shi, ma'anan shi, karatun da ke ciki, ka faffasa muna cikin minti kusan 35 or 40 minutes, sa'annan mu zo mu mika maka wasu tambayoyi da za ka kara yi muna bayani. Akan haka na mutan duniya ana sauraron ka on Qibla FM. Bismillah, Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon bayyana a cikin wannan tasha mai albarka, Qibla FM, wanda kuma insafan muna musu godiya ƙwarai da gaske, wanda sun yi adalci irin wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kiran dukkan musulmi da cewa kumu qawwamina bil qist, ku zamanto masu tsayawa da gaskiya. A wani gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ƙiyayyar da kuke wa wasu mutane ta sanya ku ƙi musu adalci. Wannan kuma adalci shine kira da zan ƙara yi na farko, shine duk lokacin da ka ji an ce ga wata aƙida ko ga wata fahimta, to ya kamata, ya wajaba ka tuntuɓi ma'abota fahimtar nan su yi maka bayanin an ce ko kuna da aƙida kaza, ko kuna da fahimta kaza, don haka wannan aƙida taku mecece ita, wace irin fahimta ce? Abinda Bahaushe yake cewa wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Domin mushkilar da take samuwa shine malamai da dama shekaru da dama da suka gabata sun ɗauki alƙalami da takardu, sun wallafa littattafai, sun yi ƙage-ƙage a kan aƙidu daban-daban, musamman wannan aƙida ta Shi'a a Imamiyya, ko kuma ana ce mata Shi'a Ja'fariya, ana kuma ce mata Shi'a Ithna Ashariya. An yi ƙage-ƙage a kan Shi'a Imamiyya, an yi ƙage-ƙage a kan Shi'a Ithna Ashariya, an yi ƙage-ƙage a kan Ja'fariya. Waɗanne irin ƙage-ƙage aka yi? Shine maƙiya ita wannan makaranta sun yi da'awar cewa na farko su Shi'a ba musulmi ba ne, ɗaya kenan. Na biyu, sun ce su Shi'a ba su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Kai, sun ce Shi'a suna da Ƙur'ani nasu saɓanin Alƙur'anin da yake a hannun musulmi. Da wannan da ma mas'aloli da suka shafi hukunce-hukunce da dama na cikin addini, an yi rubuce-rubuce akan haka. Wasu suke karanta waɗannan littattafai ba tare da sun je sun yi bincike ba, ba tare da sun bi diddigin al'amura ba, ba tare da sun duba ba, musamman a irin wannan zamani.
Na'am. Wai ba tare da irin wannan zamani ba, daga wurin nan muke son Sheikh ya ci gaba da bayani. Ya samu wani break ne, shortly ya reposition, ya so ya ci gaba da bayani. Domin karatun zai yi very educative kuma very interesting. Ku kira brothers and sisters, ku gaya musu muna live on Qibla FM. Sheikh, a ci gaba da bayani, bismillah. Na'am.
To, amma wani sauti yana dawo mun kunne, ba na samun nutsuwa.
Na'am.
Yawa. To, yawa. Saboda haka wannan tasa ya zamanto idan a wancan lokaci wani ya yi rubutu ya ce shi a aƙidar su kaza da kaza da kaza, mutane sun yadda saboda watakila babu hanya ta sadarwa a wancan lokacin. To yanzu gaskiya babu wani wanda yake da uzuri, saboda yanzu akwai hanyoyin sadarwa daban-daban. Kana zaune a ɗakinka za ka iya tuntuɓar Shi'a ka ce an ce kuna da aƙida kaza da kaza da kaza, menene? Idan da akwai, Shi'a ya ce maka babu, idan babu a ce maka babu, idan da akwai a ce maka eh akwai, amma ga dalili kaza da kaza da kaza. Wannan a taƙaice wannan kira ne kenan na yi. Abin da zan shiga ciki shine a taƙaice, a kulasa, shine za mu yi magana akan tauhidi. Amma tauhidin nan da muke so mai magana da shi, kamar yadda muka sani, za mu yi shi ne a mahanga ta Shi'a.
Wato Shi'a Imamiyya, menene mahangarku a wajen tauhidi? Menene mahangarku a wajen annabta? Menene mahangarku a abin da ya shafi alma'adu, makoma? Abu na farko a wannan mas'ala shine, Shi'a Imamiyya mun yi imani da cewa la ilaha illallah, wato babu abin bauta sai Allah, babu Ubangiji sai Allah, babu mahalicci sai Allah, babu mai sakamako sai Allah, babu mai azurtawa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah, kuma babu mai kashewa sai Allah. Wannan ɓangare ɗaya ne na tauhidi. Amma me muke nufi da idan mun ce mun yi imani da Allah? Allah subhanahu wa ta'ala na farko samamme ne. Idan muka ce Allah samamme ne, me muke nufi? Muna nufin cewa akwai wata ƙa'ida da malaman mantiki suke faɗa, akwai wata ƙa'ida da malaman falsafa suke faɗa, wacce ake ce mata istihalatu tasalsul, wato tasalsul ba zai yiwu ba. Me ake nufi da tasalsul? Yanzu mu ce, wane ne ya halicce ka? Sai ka ce kai baka san wane ne ya halicce ka ba, amma ka san babanka shi ya haife ka. Sai a ce to shi kuma babanka daga ina ya zo? A ce daga babansa. Babansa daga ina ya zo? Daga kakansa. Haka ai ta tafiya, ai ta tikewa, ai ta tikewa, ya zama na babu wani asali daga wanda mutum ya zo daga gare shi. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne dukkan halitta ta tike zuwa ga wani samamme wanda shi ne ya halicci kowa, wanda shi kuma ba shi da buƙatar mahalicci. Misali, da za a tambaye ka, yanzu wannan globe ne yana da haske, sai a ce haskensa daga ina ne? Sai ka ce ai haskensa daga wannan ainihin lantarki ya zo. Lantarki daga ina haskensa ya zo? Sai ka ce an samo shi misali daga ruwa. Ruwan daga ina ya zo? Sai ka ce an samo shi daga kaza. Ya zamana an cike babu wani asali da ya samar da wannan, hankali ba zai ɗauka ba. Dole zai cike akwai wani abu wanda shi ba shi da buƙata, shi ake nufa da buƙata. Wannan ƙa'ida ita ce a falsafa ake ce mata istihalatu tasalsul. Idan ba a fahimci wannan bayanin ba, zan ƙara ba da misali. Misalin da zan bayar shine cewa duk wato ƙanunul illiya, wato duk abin da ka gani yana da sababi. Ma'ana kowane abu babu yadda za a yi wani abu ya samu ba tare da akwai abin da ya samar da shi ba. To abin da ya samar da duniya da abin cikinta shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Kibla FM.
A cikin shimfiɗa da na yi da muƙaddima ta karatun nan da za mu yi, na yi magana cewa dukkan mutumin da ka gani a wannan duniya, ba tare da la'akari da cewa musulmi ne shi ko ba musulmi ba, a cikin ƙwaƙwalwarsa yana da wasu tambayoyi guda uku. Waɗannan tambayoyi guda ukun su ne: na farko, yanzu ya gan shi yana rayuwa a cikin wannan duniya, dole ne zai tambayi kansa, yanzu a ina nake? Inda nake rayuwan nan ina ne? Menene wannan gurin da nake rayuwa wanda ake ce masa duniya? Kuma dole ne yana da tunani da tambaya cewa kafin na samu a wannan gida na duniya ina na kasance, daga ina na zo? Sannan akwai tambaya ta uku, shine bayan wannan duniyar kuma ina za ni? Wannan tambayoyi guda uku, daga ina nake, a ina nake yanzu, gobe ina za ni, su ne bayanin da na cewa su ake ce musu ar-ru'yal wujudiyya, mahangar mutum akan abin da ya shafi dukkan wani abu samamme da ka gani, ko kuma abin da wasu suke ce masa ar-ru'yal kauniyya, mahangar mutum akan halitta.
Idan mutum ya iya amsa wannan tambayar daidai, ya iya samun amsan waɗannan tambayoyi guda uku daidai, to haƙiƙa zai zama ya samu mahanga ingantacciya akan abin da ya shafi daga ina yake, a ina yake, ina kuma zai koma. Me muke nufi daga ina yake? Shine mun komo maganan mu ta farko, duk abin da ka gani yana da sababi, yana da tushe, yana da sanadi. Sanadin komai, tushen komai shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato idan muka iya amsawa da cewa ai kafin mu samu a wannan duniya ba da can babu mu, akwai wani wanda akwai shi, wannan wanda yake samamme shine ya samar da mu, ya kawo mu wannan duniya. To wannan duniya da muke cikinta za mu barta, za mu koma wata rayuwa kuma, wannan rayuwar da ake ce mata rayuwa ta gobe kiyama, rayuwar lahira. Ashe kenan idan mutum ya samu amsar waɗannan abubuwa guda uku, zai san cewa akwai Allah, akwai annabta, akwai kuma ranar sakamako. Idan muka ce Allah ɗaya ne, muna nufin cewa ɗayantuwar Allah ba ɗaya ce irin ta ƙirga ba. Ɗaya ƙirga ita ce ka ce, idan ka ce ɗaya sai ka ce biyu, ka ce uku, har izuwa adadin ƙirgar da kai. Amma idan muka ce Allah ɗaya ne, ɗaya ce wacce ba ta ƙirga ba. Me ake nufi da ɗayar da ba ta ƙirga ba? Shine yayin da ka zo da abu, ka kalli kowane abu ne a cikin wannan duniya ɗin, ka ce wannan abun guda ɗaya ne, wato kana nufin yana da wasu iyakoki, alal aƙalli ka ce yana da dama, yana da hagu, yana da gaba, yana da baya, yana da tudu. Wato idan ka samu kamar cube da ake cewa abin da yake da kusurwa guda shida, za ka same shi yana da tudu, yana da zurfi. To duk abin da ka same shi idan ka lissafta ya fara daga wannan side ya ƙare zuwa wancan side, sai ka ce ɗaya kenan. Mutuƙar wannan na farko bai ƙare ba, ba za ka iya ƙirga na biyu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala samuwarsa ba jiki ba ce, balle ka ce ga ta inda ya fara, ga ta inda ya ƙare, sai kuma ka lissafta masa na biyu. A'a, ba haka yake ba. Idan aka ce Allah ɗaya ne, ana nufin wata ɗayantuwa ce wacce ba irin ta lissafinmu ba, domin ɗaya irin ta lissafinmu ita ce wacce ɗaya za ta ƙare sannan a ce ga na biyu. Shi ku Allah Tabaraka wa ta'ala ba jiki ba ne, ba material ba ne, ballantana ya zo ya ƙare a ce an samu na biyu. Shi isa muke cewa a tauhidi na makarantar Ahlul Baiti na Shi'a Imamiyya, idan aka ce Allah ɗaya ne, to yana da ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko ana ce masa at-tauhidul wahidi, wato tauhidi na wahidi. Me ake nufi da at-tauhidul wahidi? Shine Allah guda ɗaya ne amma bai haɗu ta wasu abubuwa ba. Abin da nake nufi a nan shine, ban sani ba ko magana ta yi tsauri, saboda ina yawan kawo mahanga ta malaman mandiki dalili da falsafa. Dalili kuwa a aƙida ta makarantar Ahlul Baiti, idan za ka yi imani da samuwar Allah, to kana buƙatar dalili na hankali, wanda hankalinka zai gamsu akwai Allah, Allah nan kuma guda ɗaya ne, siffofin Allah nan ga yadda suke. Ayoyin Alƙur'ani suna taimaka mana ne mu ƙara fahimtar wannan ƙa'ida ta hankali. Hadisai suna ƙara taimaka mana mu ƙara fahimtar wannan ƙa'ida ta hankali. Saboda haka, idan ka ga wata aya wani ya fassara ta ta nuna cewa Allah jiki ne, ko ka ga wata riwaya wani ya fassara ta cewa ta nuna cewa Allah jiki ne, to lalle bai fassara ayan nan daidai ba, ko ita riwayar nan ba daidai aka fassara ta ba, ko kuma ya zama asalin riwayar ba ingantacciya ba ce. To a nan ƙa'idar da nake so na faɗa ta malaman mantiki shine, malaman mantiki suna cewa Idan aka ce maka menene mutum, ma huwal insanu, menene mutum? Sukan ce mutum shine al-insanu haiwanun natiqun. Mutum shine ya haɗu ne daga haiwaniya da kuma natiqiya, wato mutum jikinsa halittarsa ta hauhawa ne da wasu abubuwa aka hada. Kamar yadda malaman masu waɗannan technology suke cewa shi ruwa ai oxygen ne, hydrogen da oxygen misali. Idan aka ce da hydrogen da oxygen ya haɗu ya ba da ruwa, kaga ruwa abu ne guda ɗaya, amma zatin ruwa hydrogen da oxygen ne. To idan muka ce Allah ɗaya ne, muna nufin mun kore Allah ya zama cewa zatinsa ya zama ya hauhawa an haɗa ya haɗu daga wani abu zuwa wani abu ne. A'a, ɗaya ne wanda bai hauhawa daga wani abu ba, ba wasu abubuwa ne suka haɗu suka dunkule suka zama ɗaya ba. Wannan shi ake ce masa at-tauhidul wahidi. Akwai ma'ana ta biyu, at-tauhidul ahadi. At-tauhidul ahadi shine maganar da na faɗa na farko, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ɗaya ne, amma wannan ɗayan Allah ba ɗaya ce ta ƙirga ba, wacce number one za ta ƙare sai mu samu number two, number two za ta ƙare sai mu samu number three. Shi Allah samuwarsa ba samuwar jiki ba ce, ballantana a ce ita wannan namba ta ƙare sannan ya ci a hankalci a ce zai yiwu a samu wani na biyu. Wannan ya tabbatar mana da cewa ba zai yiwu a ce Allah yana da abokin tarayya ba. Me yasa ba zai yiwu Allah ya zama yana da abokin tarayya ba? A tauhidul wahidi da muka faɗa shine cewa yanzu idan na faɗi wannan magana daidai, cewa malaman da malamai masana da suke cewa ai ruwa oxygen ne da hydrogen. Idan aka cire hydrogen aka cire oxygen, babu ruwa kenan. To idan aka ce zatin Allah ya hauhawa daga wasu abubuwa ne, idan ka cire waɗannan abubuwan ka buɗe su, to babu Allah kenan. Kaga wannan zai kai mutum zuwa ga shirka kenan. Idan ka ce Allah jiki ne, akwai hannu, akwai ƙafa, akwai kai, akwai jiki a tare da shi. Idan aka cire hannu, ƙafa, kai da ganga jiki, babu Allah kenan. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ba jiki ba ne, ballantana a ce ya hauhawa daga wani abu. Wannan shine ake ce masa at-tauhidul wahidi. At-tauhidul ahadi kuma yana nuna mana ɗayantuwar Allah ba ɗaya ce ta jiki ba, ba ɗaya ce wacce za ta ƙare ba, ballantana a samu ta biyu. Wannan mahangar Shi'a Imamiyya kenan dangane da abin da ya shafi ma'ana ta idan aka ce Allah ɗaya ne. Wannan kenan. Abu na biyu, idan muka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana da siffofi, siffofin Allah muka abi a karanta a bisa ilimi na tauhidi a makaranta ta Ahlul Baiti, akan yi bayani akan siffofin Allah da cewa akwai as-sifatu zatiyya, wato siffofin Allah, akwai siffofin Allah da suke nuni akan zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan siffofi ɗin ba za ka ce zatin Allah ne ya hawa ya rarrabi zuwa wannan siffofi ba. Misali ka ce Allah rayayye ne, Allah mai ilimi ne, Allah mai iko ne. Duk waɗannan siffofi idan suka kaji an faɗe su, yana nuna maka cewa a'a, zatin Allah rayuwa ne, ba wai zatin Allah daban ba daga baya ya samu rayuwa, ta yadda idan babu rayuwa shikenan babu Allah. A'a, zatin Allah shine rayuwa. Idan muka ce Allah mai ilimi ne, muna nufin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zatinsa ilimi ne, ba kamar misali ka zo mutum ba ne. Mutum idan ka ce Zaidu mai ilimi ne, yana nufin da aka haife shi har ya girma ba shi da ilimi, daga baya ne da ya wayo ya hankali ya fara neman ilimi sai ya samu ilimi. Kuma tana iya wata rashin lafiya ko wata larura ta same shi, ilimin a ce yau Zaidu ba shi da ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala ba haka ba ne. Zatin Allah ilimi ne, zatin Allah rayuwa ne, zatin Allah iko ne, zatin Allah iyawa ne.
Wannan shine ake ce masa wato at-tauhidu sifati, tauhidi na siffofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka fahimci wannan, sai mu tsallaka akan tauhidin da ake ce masa at-tauhidul af'ali, tauhidi na ayyuka. Me ake nufi da tauhidi na ayyuka? Shine cewa duk wata siffa ta Allah da aka faɗa, to ana iya komar da ita zuwa waɗancan siffofi da muka faɗa na cewa Allah mai ilimi ne, Allah rayayye ne, Allah kuma mai iko ne. Ma'ana, idan aka ce Allah khaliqun ne, wannan sifa ta al-khaliqu, mahalicci, ana ce mata as-sifatul fi'liya. Me muke nufi da as-sifatul fi'liya? Ita ce sifar da za ka kalli halittar Allah, sai ka kalli ainihin kai duba zuwa zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar ka kalli mutum, sai ka ga wane ne ya samar da wannan mutum, sai ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da wannan. To wanda yake halitta sunansa khaliqu, mai yin halitta. Don haka wannan sifa ce ta aikin Allah, cewa daga cikin aikin Allah, Allah mai halitta ne. To da haka ita wannan sifa din, idan ka kalle ta a matsayin ta sifa ce ta fi'ilu, sai ka ce sifa ce take samuwa lokacin da Allah ya halitta. Wato da za mu wayi ga da za mu ce kwata-kwata Allah bai taɓa halitta ba, kaga ba za a ce masa khaliqu ba. Amma idan muka komar da wannan sifa ɗin zuwa ilimin Allah, zuwa zatin Allah, to zai ba mu cewa ce Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan halitta, masani ne akan yayi halitta. To wannan, na'am, wannan a taƙaice abin da ya shafi tauhidi na aiki da kuma tauhidi na siffofi. Tauhidi magana a kansa tana da faɗi da yawa. A nan ina so na karanta mana wata aya. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa Qulillahu khaliqu kulli shay wa huwa al-wahidul qahhar. Ka gaya musu Allah shine mahaliccin komai kuma shine alwahidu ƙwaya ɗaya, alƙaharu marinjayi. Malamai na makarantar Ahlul Bait da suka fassara mana wannan aya, me isa da Allah ya ce khaliqu ne shi, mahaliccin komai ne, sai ya ce kuma shine guda ɗaya, ya ce shine guda ɗaya kuma sai ya ce shine alƙaharu. Suka ce wannan kalma ta alƙaharu tana nuna mana ma'anar waccan kalma ta alwahidu. Ma'ana alwahidu ƙwaya ɗaya ne, ɗayan nan wacce ba ta biyu, wacce ba ta ƙirga ba ce, domin ɗaya ƙirga idan ta ƙare an ci galaba da ita, shi kuma Allah ƙaharu ne, marinjayi, ba a galaba da shi, saboda haka ɗaya ce wanda ba ce ba ta ƙarewa. Ashe idan ka duba sai ga wannan tauhidi haka Alƙur'ani ya koya mana, ya yi mana nuni zuwa waccan ƙa'ida ta hankali cewa ɗayan Allah Tabaraka wa ta'ala ba ɗaya ce ta mai ta ƙarewa ba, ba kuma ɗaya ce ta tarkibi ba da ta hawa-hawa daga wasu ɓangarori. Wannan idan muka fahimci wannan, za mu ji riwaya daga imamai na Ahlul Bait alaihimus salam wanda suke ƙara ƙarfafa mana waccan ƙa'ida ta hankali, cewa Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa inna Allaha huwal wahidu alladhi khalaqa al-ashya'a min al-adam. Haƙiƙa Allah shine tilo ƙwaya ɗaya wanda ya halicci abubuwa daga babu. Wa huwal wahidu, shine ƙwaya ɗaya, alladhi yastati'u an yanqula al-kainat min al-wujud ila al-adami, wanda kuma shi ke da iko waɗannan halitta da ya halitta ya samar da su babu su, to kuma yana da iko ya mayar da su su zama babu su. Wato kun ga kenan da muka yi bayanin nan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da siffofi, siffofi na zati da kuma siffofi na aiki, shine idan muka koma duk suna nuni ga abu ɗaya ne. Duk wata siffa da za ka ɗauka tana komawa ga waɗancan siffofi cewa Allah ɗaya ne, kuma ɗayan nan ba mai hauhawa ba ce, kuma ɗaya ce wacce take ba ta da na biyu. Ban sani ba ko muna da lokaci da za mu ƙara shiga wani maudu'i a cikin wannan bayani na tauhidi.
Bismillah, Sheikh.
Na'am. To, ci gaba kenan ko? Na'am. To, a waɗannan dalilai da muka faɗa, kamar yadda muka faɗa, za mu komo mu yi ɗan wani talili na wata ƙa'ida ta hankali, ƙa'ida ta falsafa da take gaya mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ƙwaya ɗaya, ɗayan da ba ta da na biyu, kuma ɗayan da ba hauhawa ta yi ba. Misali, yasa muka ce Allah ɗaya ne, kuma ɗayan nan tasa ɗaya ce wacce bata hauhawa daga wani abu ba? Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana gaya mana, ya ayyuhan nasu antumul fuqara, amma ɓangaren Allah kuma fa wallahu huwal ghani. Allah ya ce ya ku mutane gaba ɗaya ku buƙata ne, amma shi kuma Allah fa huwal ghani, shine mawadaci. Mutuƙar ka ce ɗayan Allah mai ƙarewa ce, ko ka ce ɗayantuwar Allah ya ce wacce ta hawa hawa daga wasu abubuwa, to ka ce wa Allah mabukaci. Misali, idan na ba da misali da mutum, mutum ya hauhawa ne, jikinsa ya haɗu daga hannu, kai, ƙafa, ciki da sauran ɓangarori, parts na jikin mutum. Shin mutum yana da buƙatar hannunsa ko ba shi da buƙata? Yana da buƙata. Mutum yana da buƙatar kansa ko ba shi da buƙata? Yana da buƙata. Mutum yana da buƙatar ƙafarsa ko ba shi da buƙata? Yana da buƙata. To yayin da ka ce ka siffanta Allah da jiki, ka ce Allah jiki ne, to ka mai da Allah mabuƙaci, domin duk jiki yana da buƙatar ɓangarorinsa. An ka ce Allah yana da ƙafa, to zai zama yana da buƙatar wannan ƙafa ɗin. Idan ka ce yana da hannu, zai zama yana da buƙatar wannan hannun. In ka ce yana da kai, zai zama yana da buƙatar wannan kai. In ka ce yana da ciki, zai zama mabuƙaci zuwa wannan ciki. Saboda haka Allah ya kore, ya ce wallahu huwal ghani, Allah shine mabuƙaci, Allah shine mawadaci, amma ku ne mabukata, Allah shi kuma mawadaci ne, ba shi da buƙatar wani ɓangare ballantana ya zamanto mabukaci. Hakanan duk lokacin da ka ce Allah ya ƙare, kamar yadda na ba da misali, ƙirga, duk lokacin da ka ce ɗaya, an ka lissafta ɗaya, to idan ɗaya ta ƙare, in wata ta zo, to an ci galaba da namba ɗaya. To yayin da aka ci galaba da ɗaya ɗin nan, to in ka ce ƙirgan nan ta Allah ɗaya ƙirga ce irin ta ƙirga da muka saba ta numbers, to ka nuna cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙare kuma za a ci galaba da shi. Wallahu, kuma shi Allah qahhar ne, huwal wahidu al-qahharu, shine marinjayi. To a wannan ɓangaren za mu zo, waɗanda suke tuhumar Shi'a suna cewa Shi'a mushrikai ne, Shi'a ba su yadda da Allah ba, Shi'a suna cewa wai ko misali a ce Shi'a ko sun kore Allah ko babu. A nan idan muka zo muka kalla tauhidin nan na Shi'a, ya ɗoru akan dalilai na hankali, ya ɗoru akan kuma dalilai na Alƙur'ani da kuma sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Don haka in mun gama da wannan magana tauhidi din, mu shiga magana akan cewa yayin da muka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shine guda ɗaya, idan za mu fahimci Allah ɗin nan, idan za mu san Allah ɗin nan, ta yaya za mu san Allah? Yadda za mu yi mu san Allah ɗin nan shine cewa tunda Allah ba jiki ba ne, balle mu je mu taɓa jiki mu ce Allah ga mu. Allah cikin tsarinsa wannan duniya ya tsara ta akan wasu tsarurruka. Waɗannan tsare-tsaren da ya sa shine dole sai an bi wannan tsare-tsaren ake kaiwa ga inda ake so a je. Misali, yayin da mutum yake jin yunwa, yadda Allah ya tsara shine ka je ka ci abinci sai ka ƙoshi. Yayin da kake so kai tafi, ka je daga wani gari zuwa wani gari, ko daga wani waje zuwa wani waje, dole ne sai ka tashi physically, ka tattaka ko da ƙafarka ne ko da abin hawa, dole ne dai sai ka motsa ka tafi wannan waje din. Haka Allah ya tsara wannan rayuwa. To saboda haka Allah yana nuna mana cewa ya halicce mu ne don mu samu kamala. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Me dan su bauta? Illa liya'rifuni, sai dan su sani. Idan su san me za su bauta mun. To ta yaya za su san Allah? Hakika dole ne suna da buƙatar hanyar da za ta kai su zuwa wannan Allah ɗin wanda za su san shi kuma su bauta masa. Wannan ƙofa za ta buɗe cewa ashe kenan muna da buƙatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mana hanya da za ta kai mu zuwa gare shi. A cikin hikimar Allah sai Allah ya sanya hanyar da za ta kai mu zuwa gare shi ita ce hanyar annabawa. Mu kuma annabinmu na ƙarshen zamani shi fiyayyen halittar, annabin rahama, Annabi Muhammadu ɗan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda aqidan mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗan Abdullah, jikan Abdul Muttalib, wanda ba mahaifiyarta ita ce Amina, Sayyida Amina ‘yar Wahab. Wannan Annabi Muhammad ɗin shi ne annabin da Allah ya aiko wa wannan al'umma, wanda aka haife shi a shekarar giwa. Bayan ya shekara 40 Allah ya aiko shi da saƙo zuwa ga mutane. Muna aƙidar mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗan saƙo ne daga Allah, shi ne hanyar mu zuwa ga Allah, shi ne wasiɗar mu zuwa ga Allah. Ba wanda zai iya isa ga samun ɗaukaka zuwa ga Allah face sai ya biyo ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aqidar mu kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine cewa Annabi Muhammad ma'asumi ne. Me muke nufi da ma'asumi ne? Abin da muke nufi da ma'asumi ne, nan ma ya kamata a fahimci wannan magana, saboda akwai saɓaninnika da aka samu. Wasu makarantu na musulmai sun ce Annabi ma'asumi ne, amma da wace ma'ana? Da ma'anar cewa Annabi ba wai baya kuskure ba, wai yana kuskure. Idan ya yi kuskuren ne daga baya sai Allah ya gyara masa. Mu kuma aƙidar mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce cewa ai Annabi baya kuskure, na farko kenan. Wajen wahayi ba zai kuskure ba, wajen isar da wahayi ba zai kuskure ba, wajen aikata wahayin ba zai kuskure ba, wajen aikata hukunce-hukuncen addini ba zai kuskure ba. Saboda a aƙida ta makarantar Ahlul Baiti, a aƙida ta Shi'a Imamiyya, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ko'ina, da kafin a aiko shi annabta da bayan an aiko shi da annabta, ma'asumi ne, baya kuskure, baya sabo, baya aikata abin da Allah bai umarce shi ba, baya tsallake abin da Allah ya umarce shi. Wannan ita ce ka'idar mu, wannan ita ce aƙidar mu akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Abin da muke nufi da cewa ma'asumi ne, saboda wataƙila magana za ta kai mu wata rana mu yi magana a kan isma. In mun ce isma, me muke nufi da isma? Isma ɗin nan wasu wala Allah ba su fahimce ta ba, sukan ce Shi'a sun ce imamansu ma'asumai ne, babu wani ma'asumi sai Annabi. Amma da kun zo kun kalli me Shi'a suke nufi da idan sun ce Annabi ma'asumi ne, kuma Shi'a me suke nufi da isma. Idan da za mu koma a ainihin kalma ta Larabci, isma ɗin nan tana nufin kariya, hifiz, Allah ya tsare mutum, kamar yadda Allah yake cewa wallahu ya'simuka minan nasi, Allah yana kare ka daga mutane, ko kuma Allah zai kare ka daga mutane. Amma mu a nan abin da muke faɗa, abin da muke nufi da isma shine cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama tanadi, ya ba shi ilimi wanda bai baiwa kowa ba, ya ba shi ilimi na sanin duk abin da Allah yake so, ya ba shi ilimi na sanin duk abin da Allah baya so. Saboda haka Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da matuƙar ƙaunar Allah, yana da tsananin ƙaunar Allah, ta yadda ba zai aikata abin da Allah baya so ba, kuma ba zai bar abin da Allah yake so ba. Don haka ne Annabi ya zama ma'asumi. Da wace ma'ana? Da ma'anar sakamakon wannan ilimi nasa da yake da shi, ya san duk abin da Allah yake so, kuma ya san duk abin da Allah baya so, kuma yana tsananin ƙaunar Allah, kuma bawan Allah ne shi, kuma mai bin Allah ne sau da ƙafa. To duk abin da yake saɓanin abin da Allah yake so, Annabi ba zai aikata ba. Kuma duk abin da Allah yake so ya aikata, ba zai aikata ba, ba zai bar wannan abin da Allah yake so ya aikata ba. Wannan ita ce nufi da isma. Don haka idan muka tsallaka wajen imamai na Ahlul Bait muka ce ma'asumai ne, ma'ana suna da ilimin da suna aikata duk abin da Allah yake so saboda sun san shi, suna barin duk abin da Allah baya so saboda sun san shi. Wannan shine ma'anar isma idan mun faɗe ta nan gaba akan imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Wannan isma din da muke faɗa ta sanya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama duk abin da Allah yake so ya sani, shine aqidar mu akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya yin ijtihadi. Me ake nufi da baya yin ijtihadi? Shine abin da malamai suka fassara ijtihadi cewa wata mas'ala ta faru a addini, ana neman hukuncinta, sai Annabi ya wayi gari bai san hukuncinta ba, Allah bai kawo masa hukuncinta ba, sai ya zo ya faɗi ra'ayinsa. Idan ya zo ya faɗi ra'ayinsa, sai suka ce kuma wai ra'ayin nan na manzon Allah yana iya daidai da abin da Allah yake so, kuma yana iya zama bai daidai da abin da Allah yake so ba. Aqida ta makarantar Ahlul Baiti shine cewa kalla thumma kalla, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai taɓa yanke hukuncin da ba Allah ne ya saukan masa ba. Duk maganar da ta fito daga bakin manzon Allah, to Allah ne ya gaya masa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwata kwata Annabi baya wata faɗar wata magana a bisa san ran.
Na'am, wai baya wani magana manzo Allah. Na'am, bismillah Sheikh, ai bayani.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya wata magana face sai maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ya faɗa. Shine Allah yake ga ma yantiqu anil hawa, baya faɗar magana a bisa son zuciyarsa, in huwa mutuƙar kaji Annabi ya faɗi magana illa wahyun yuha, to ka sani cewa wahayi ne Allah ya sauka masa. A wani gurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a nassin Qur'ani Allah yake ce masa, Annabi yake cewa in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni bana bin komai, in ka ga na aikata ko na bari to na aikata abin da aka yi min wahayi ne, ba bana aikata abin da ba a yi min wahayi ba. Wannan ita ce aqidar mu dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wannan ku ta janyo cewa duk wata magana idan ka ji cewa an ce Annabi ya faɗa, to sai ka auna ta da Alƙur'ani. An kaga ta yi daidai da Alƙur'ani, to Annabi ne ya faɗa. Komai ingancin sanadinta, komai raunin sanadinta, in kaga ta yi daidai da Ƙur'ani, to alhamdulillah. Amma idan ka ji an faɗi wata magana, sai ka ji ta saba da ƙa'ida ta Alƙur'ani, kuma aka ce ma manzon Allah ne ya faɗa, ko ka ji wata magana ta saba da hankali, sai aka ce ma manzon Allah ne ya faɗa, komai ingancin sanadin wannan riwaya ɗin, to ka tabbata ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya faɗa ba. Wannan domin manzon Allah ya gaya mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa in attabi'u illa ma yuha ilayya, Annabi baya bin wani san ransa sai wahayi. Shi yasa a wani wurin Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce Annabi zai faɗi wani maganganu waɗanda suke son ransa ne, Allah ya ce da sai ya hukunta manzon Allah. Ka gani? To saboda haka wannan Allah yana nuna mana kwata-kwata Annabi baya faɗar san ransa. Ta haka ne ya ƙara tabbatar mana da isma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Kuma ita wannan isma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi isa Allah ya wajabta mana yin da'a zalla ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce kuma ba za ka taɓa samun da'a ga Allah ba sai ka yi da'a ga manzon Allah. Allah ya ce mana wa ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi da'a ga Allah sannan ku yi da'a ga wannan Manzo Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan ita ce ka'idar da muke a kanta. Idan ka ji wani ya faɗi magana, annabi ya faɗi magana, sai wani ya faɗi magana, to a aƙidar mu kowane ne ya faɗi maganar da ta saɓa wa manzon Allah, to ana barin maganar wanda ya saɓa wa manzon Allah ne, ana ɗaukar maganar manzon Allah. Wannan kowane ne shi, ana samun ƙima da girma a wajen Allah ta hanyar bin manzon Allah. Mutukar aka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to lallai an samu matsala. Shi yasa Allah yake gaya mana, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda ya saba wa wannan Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baya ga cewa shari'a ta bayyana gare shi, ya bi hanyar da take saɓanin ta muminai. Wacce ce hanyar da take saɓanin ta muminai? Ita ce hanyar saɓa wa manzon Allah. To waccan hanya da mutum ya bi, Allah zai juya shi can ya kai shi jahannama, domin saɓa wa manzon Allah baya tikewa da mutum zuwa ko ina sai ga jahannama. Wannan shine aqidan mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka ne wata rana an tambayi Imam Ali alaihi salam, sai aka ce masa, ya kake da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, me ya matsayinka a wajen manzon Allah? Imam Ali alaihi salam yake cewa, hal ana illa abdun min abidi Muhammadin, ni ba komai ba ne face kamar bawa ne daga bayin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato da zaka gani cewa Shi'a suna cewa khalifan manzon Allah shine Imam Ali. To wannan Imam Ali alaihi salamu ƙasa da manzon Allah, girmansa da darajarsa ita ce a gun bin manzon Allah. Da ake ce masa imami, a'a, imamancin na ɗa'a ga Allah da manzon Allah ne, ba na cewa shi ma yana da wani matsayi a kan kansa da zai iya saɓa wa manzon Allah ba. Don haka hanyar mu zuwa ga manzon Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙwaya ɗaya ce, ita ce hanyar ɗa'a ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah yake gaya mana, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah da manzon Allah, to ya bata bata mabayyane. Wani gurin kuma yake ta wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to wutar jahannama ta tabbata a gare shi. Wannan ita ce aqidar mu dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Magana ɗaya da zan ƙara cikewa da ita a wannan waje ita ce, mun yi magana akan tauhidi da farko kenan. Mun faɗi aƙidar mu dangane da in mun ce Allah ɗaya ne, mai muke nufi. Mun faɗi aƙidar mu dangane da abin da ya shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dangane da abin da ya shafi musulunci, za mu ga cewa wannan dai musulunci shine addinin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Qur'ani Allah yana gaya mana, inna dina inda Allahil Islam. Haƙiƙa addini a wajen Allah kaɗai shine musulunci. Wato aƙidan mu yaddajjen addini zuwa ga Allah shine wannan addini da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi. Ka gani a wata ayar Allah yana cewa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini koma bayan musulunci, to Allah ba zai karɓi addininsa ba, kuma a ranar lahira yayi asara. Wannan ita ce aƙidar mu dangane da musulunci. Kuma wannan musulunci shine wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, ya yi kira a Maka shekara 13, sannan ya yi hijira sakamakon matsin lamba da ya fuskanta daga makiya, ya koma zuwa Madina, ya yi shekara 10 har ya yi wafati, ya yi ƙaura daga wannan gida na duniya. Dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, Za a ji da yawa nan da can mutane sukan ce, a Shi'a suna da Ƙur'ani nasu daban. To ya ise mu dai hujja, wannan ya zama hujja akan duk wanda ya ji ya isarwa da wanda bai ji ba, cewa aƙidar Shi'a akan Alƙur'ani shine cewa wannan Alƙur'ani da yake a hannun mutane, wanda in ka je Saudiya za ka same shi, in ka je Najeriya za ka same shi, in ka je Ghana za ka same shi, in ka je America za ka same shi, duk inda ka je a duniya wannan kwafi na Alƙur'ani shine dai. To wannan shine Alƙur'anin da Shi'a suka yadda da shi, kuma shine Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wanda ya dangana wa Shi'a wata aƙida daban akan Alƙur'ani, ya ce Shi'a suna da Alƙur'ani nasu daban, to a tabbata cewa ya yi ƙage ne, ya yi ƙarya akan Shi'a, kuma ba shi da wani dalili. Wannan kuma shine manya-manyan malamai na Shi'a a da can da kuma yanzu suke faɗa cewa wannan Ƙur'anin allazi baina daffatain, wannan Ƙur'anin wanda yake tsakanin bangwaye guda biyu, wanda yake a hannun musulmi, shine dai Alƙur'anin da Allah ya saukar wa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Aƙidar Shi'a dangane da abin da ya shafi sauran al'ummar musulmi, ba su ɗauki cewa duk wanda ba Shi'a ba ne kafiri ne, ba su ɗauka cewa wanda ba Shi'a ba ne kafiri ne, a'a, sun ɗauka cewa wanda yake ba Shi'a ba shi ma musulmi ne, kuma duk wani haƙƙi da musulmi yake da shi, shi ma dole a ɗabbaka masa wannan haƙƙoƙi, jininsa da mutuncinsa da dukiyarsa Allah ya tsare su, kuma bai halatta a keta su ba. Na'am.
Wonderful. Just wonderful. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh, inda ina ce kamar akwai sauran karatu ko dai ka land kenan?
Ban sani ba, daga wannan zama ɗin shikenan ko wata ran
za mu sake dawowa insha Allah mu doki sauran topics Na'am.
To wannan. To babu laifi insha Allah ta'ala, idan da wasu tambayoyi sai mu dora akan abin da muke ciki.
Awesome.
Yawa, ko a dan bani break na minti 2.
To shikenan. Sheikh ya doki minti 2 kuma yanzu ya wato refresh kan shi, sha ruwa da sauransu. Kuna tare da mu a wannan lokacin ga Live on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Bawan Allah da ke tare da mu, Sheikh Ibrahim Abdullah. Shi ke tare da mu, ya clear topic na tauhid. Ya wanke topicin nan. Bi mana wani shakku-shakku da ke cikin topicin duka ya wanke shi domin ka fahimce kaman Shiyawa ga standing su kan wannan maganan tauhid. Ya yi maganan nan. Kuma akwai wani lokacin da Sheikh wani magana sai na yi dariya. Abin da ya sa na yi dariya ne, ya wani magana ya ce wai wasu suna faɗi wa cewa Shiyawa suna da wani Alkur'ani daban da yake wa abubuwan da ke cikin ayoyin da sura na an sassake. Wannan magana ni kuma na taba ji, wasu sun taba faɗi mini wannan magana, suka saura suna ta faɗi mini, suna ta faɗi mini, sai na ce ko sai na ce to a kawo wannan Alkur'ani mu gani. To arwa yau ba kawo wannan Alkur'ani ba, ba kawo ba, amma ana fada, ana fada. To na zo na ka inda na ganka maganan nan ba gaskiya ba ne. Kur'ani ɗayan da ke annun kowanne shi ke annun mutane Shiya. Domin ga shi nan yanda aka ce akwai a kawo Kur'ani na gwada wani aya ke ciki ne daban ne. Shi ga abin bai exist, bai exist. In dai wato wani commentary ne cikin tafsir, wannan daban ne. Wani maluma ana ji tafsir a baka commentary nan kuma daban-daban daban. Amma ayan Alkur'ani cikin surorin nan da ya ne maganan shakin da faɗi nan haka nan ne. Ba wani sai dai ka ji wani ya zo accuse, amma mun ce a kawo kafin nan, shuru, ba gaskiya cikin maganan nan. Kuma shaki ya ce wai a su yan Shi'a, in ba ka cikin Shi'a suna kallon ka kai musulmi ne. In dai kana cikin musulunci cikin wancan ɓangarorin nan, no doubt kan musulmi ne. Wannan wurin nan Sheikh ya burge ni ƙwarai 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 da wannan maganan nan, domin yanda abu yake kenan, in aka samu sabanin ra'ayi kada ya sauri yau kai kafuri ne, kai wanga ne, wurin nan ma ba ci amfanin karatu. To Sheikh ya yi muna maganganu da dama kuma.
Wasu karatutukan ya summarizing su, domin akwai sauran zaman da za mu yi da shi a Kibla FM da zai faffasa wannan wato bangarorin nan. A arwa yau kuna tare da mu on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobin mu da ake a ɗauka a kira. In mutum kana da wani magana na tambaya ne, za ka kira mu a wannan lokacin ga on Kibla FM. Phone lines mu suna na buɗe, kira ɗaya ko biyu mun ɗauka, sannan mu read wasu tambaya kuma ɗaya ko biyu. Na'am, ga wani, na'am, to Sheikh ya a shirye ke, in ji wato Malam Jamil ya ce wai na'am Sheikh, wa alaikum salam wa rahmatullah. To Sheikh ya dawo from break shi nan.
To, masha Allah.
Malam Jamil ya rubuta sako ya ce wai yana maka fatan alkhairi, yana saurara daga Nigeria. Malam Jamil Ibrahim ya ce yana maka, Sheikh yana maka fatan alkhairi. Ga kuma Ali C sai ya ce shi kuma wai may Allah bless you and Sheikh Ibrahim, wai yana maka fata alkhairi shi kuma dan wannan. Ga wato wani kuma rubuta put back up, Shaban Jallo Futi, shi ma ya ce wai yana maka fatan alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi. Sheikh, tambayan da zai maka ne, ka yi muna magana cewa manzan Allah masumi ne, ka ce masumi ne shi ya Rasulullah. To wannan wuri nan gaskiya, maganan ka fada gaskiya, amma shakka wani magana kuma ka ce kuma kaman wannan kuma masumin nan cikin imamai nan ma karin bayani, domin ka ce kuma cikin imamai nan kuma su kuma masumai ne. To yanzu ga shi manzo Allah masumancin shi ka ce bai kuskure, bai laifi, wato perfect ne. Yanda yake perfect, bai laifi, bai kuskure, bai kazan nan, haka kuma wato wannan imaman kuma nasu yake, ko nasu nan sukan kuskure nan da nan? Ya magana yake? A kara taba wuri mun fahimci da kyau. Bismillah Sheikh.
Na'am, ina saran network din yana da
Na'am. Ina ce ka ji tambayan ko Sheikh, ko dai maimaita tambayan?
Ban ji, network ya ɗan yi scratch haka.
Na'am. To za mu stabilize a ɓangaren Sheikh, ya so ya yi bayani kan wannan tambayan nan, mu fahimci shi kuma da kyau. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Ibrahim Abdullah shi ke tare da mu, yake muna bayani a kan topicin Tauhid. Ya wanke topicin. In na ce ya wanke, bi ma'ana ya yi bayani mai zurfi. Amma an samu wanda yake kuma za su disagree, amma ya yi bayani mai zurfi, kuma saboda ƙarancin lokaci ma ne ya summarize wasu bangarori. Na'am, salamu alaikum Sheikh. Na'am, tambayan da nike so nike yi, ina ce Sheikh kana ji mu? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am. Na'am, kamar Sheikh na samun wannan matsalar nan, muna fata ya stabilize, ya so mu yi mishi tambayoyin nan ko da ɗaya biyu, sannan mu wato karkare wannan shiri. Amma mun dawo mu zo mu yi sauran bayani. Akwai bayanati da daman da Sheikh zai yi, akwai su, amma topic by topic ne. Haka kuma tun wani ɓangaren da yake kana da wani disagreement, kamar da Kibla FM for many, many, many years, tsarin mu kenan, da kuma ana baka dama ka yi bayani based on fact. Amma wasu magana na nan an ba fact cikin, yana ka wani lokaci sha gaya maka kamar baka da fact. In za ka zo ka disagree with something on Kibla FM, ka shirya wasu evidences. Kamar yadda na yi magana da su, wasu su ce wasu yawa suna da wani Kur'ani daban, suna da wani Kur'ani daban. Maganan nan an yi faffafada, mun ji, ni kuma na ji, an gaya mini, an gaya mini. Na ce a kawo wannan Kur'ani nan, aka min rantsuwa kama akwai wannan Kur'ani nan. Arwa yau hup, ba wani Alkur'ani daban da aka kawo, kuda kudan nan ne. Amma a koma cikin karatun nan inda wato karatun yake, aje a yi.
Amma ana sensationalize abubuwa domin a paint wasu wato hate towards each other. Bai da necessary. Bangarorin nan duka bai da necessary. Wannan nan bai kara muna sani addini. Da ɓangaren Shiya, da ɓangaren Izala, da ɓangaren ina. In za a fada gaskiya, a faɗi gaskiya cikin karatun nan. A malam, nan ka karanta ayan ka ce kaza ne, ba haka nan ba ne. A nan ka ce manzo Allah yayi kaza, a ba haka ba ne. Irin wannan karatutuka muke so. Amma karatun da za zo ana wallafa karya, kage, kasafi, ana zuba ma juna, ba mu buƙatar wannan karatun. Bai kara ma mutum komai, sai dai ka waye gari ya cook up kiyayyen juna mutane ya sa cikin zuciyanka. A wannan kuma ya kamata ya gudu. Ni personally ina so kowane ɓangare an da aka muna karatu, ka muna karatu based on ga abin da Allah ya fada, ga yadda manzo Allah ya fada abin nan. Amma wani maganan cook up kariya, Shiyawa suna da wani Kur'ani daban, ba irin Kur'ani sauran musulman nan ba ne. Wannan mun faɗi maka direct kamar wannan maganan nan ba gaskiya ba ne. Sheikh ya ce ba gaskiya ba ne, shi ya sani field shi ne. Amma mu kuma binciken da muka yi da muka challenge a kawo wannan Alkur'ani daban nan, zero, bai exist, bai exist. To irin wannan instances na ana fita ɓangaren karatu a shiga ɓangaren wato dirtiness na sa kwaba ma juna dauda, bai kara muna wani. Muna so mu gane addini ne. Na'am, salamu alaikum Sheikh. Na'am, Sheikh Arwa yau yana samu wannan matsalar nan kuma saura muna kamar minti 15 ko 10 mu gama wannan shiri. Kiran ma ba mu ɗaukan kiran nan, mun mishi wani tambaya ɗaya ne mu ba shi dama ya yi muna bayani. In ya gama wannan, ina ce mun sa another lokaci da za mu zo mu ci gaba da wato sauran tattaunawan. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site. In mutum ka miss shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, kuka log on kun samu wannan shirye-shiryen nan wurin nan, ku search ya ba ku listing nan. Sa'an nan kuma wannan website kuma muna summarize wato latest happenings and development na news ne, etc., etc., across the world kan wannan kiblafm.com. Yanda muke summarizing shi nan, duk wanda muna ƙoƙari a mu keeping shi brief, amma in a short wato format kuma mu deliver wannan summary nan. Akwai kuma YouTube channel na Kibla FM, wannan wurin kuma ku subscribe wannan channel nan. In kuka subscribe, akwai notification na wurin nan, ku danna notification nan, ya ba ku alert kowane lokaci in aka push transmission. Bangarorin nan duka ya ba ku alert kaman we live on Kibla FM. Sheikh arwa yau muna ƙoƙari mu bari ya yi wannan bayanin nan a kan wannan tambayan, sa'annan mu gama wannan shirin ga. Shi sa a any moment muka same shi, za mu shigo da shi ya zo ya karkare da wannan bayanin nan. Sa'an nan mun keep ku updated. Ya so mu zo da shi ya zo ya yi mana sauran bayanatin da yake akwai kan topics, domin shi malamin Shiya ne, ɓangaren shi ne, kuma ya karanta littattafan. Irin wa'anga individual su suna nan very willing and capable. To su ya kamata ana jin bayani bakinsu, abin da ya dangance su a ji karatun bakinsu. Ba kowane lokaci sai ka ga wani da yake ba shi cikin abi, amma shi ne the only person da ke so ya yi magana about wato Shiya. Bai da wannan. Muna son kai in ka disagree ne, sai ka zo da wani karatunka daban, ka zo ka gwada inda disagreement yake. Amma ba ka iya kai ka zamo wanda za ka yi ma Shiyawa magana a kan kai ba Shiya ba ne. In dai suka ki magana, suka ki karatarwa karatun, to then she kai ka so kana. Amma in dai kai suna da iko, she kai kana da fata a ce ba jin karatunsu, domin kai kai musu wannan maganan nan, ba karatu kake so ba kenan.
Sheikh, ina ce yanzu kana jin mu loud and clear. Na'am.
Ina jin ku, alhamdulillah.
Masha Allah, Sheikh, tambayan da nike maka ne shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce masumi ne, bai laifi, bai kuskure. Kamar yanda ka yi magana, wasu ɓangare suna cewa kamar manzo Allah yana kuskure amma Allah na yafe mishi ne da sauransu. Amma ka ce a ɓangaren ku yan Shi'a Ahlul Bait, ku ba ku yarda da wannan magana ba, manzo Allah wurin ku bai kuskure, bai laifi, masumi ne cikin kowane anya. To, sai ka kuma ce kuma kamar imamai nan kuma su kuma masumai ne, to irin masumancin su nan irin na manzo Allah ne, kamar su kuma ba su kuskuren, ba su laifi, ko dai a'a suna yin wani ba su yin wani? Ina son ka muna bayani mu fahimci wurin nan da kyau.
To, na'am, to alhamdulillah, bayanin da muka yi da yake ba mu faɗaɗa maganganu akan abin da ya shafi ita wannan isma ba, mun yi ta ne kamar wani highlighting muka yi, duk bayanan da muka yi mun yi highlighting ne akan dukkan maudu'an da topics da muke so mu magana a kansu. Amma abu na farko da muke so mu zo, idan mun zo magana akan hakikanin ita isman nan, mecece ita, kuma me yasa ya zamanto dole ne ya zamanto annabi masumi ne. Akwai wani dalili da ake kafawa, dalili ne na hankali, cewa ba mu da wata hanya da za ta kai mu zuwa ga Allah sai ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita wannan hanya idan ya zama da ba amintacciyar hanya ba ce, wato hanya ce da take da matsala, tana iya yiwa ta kuskure, in ta kuskure ɗin nan kaga ba za ta kai mu zuwa ga Allah ba kenan. Saboda haka ne dole ne hanyar da yanzu misali mutumin da ya hau mota yana nufin zai tafi guri, wurin nan gabas ne, sai ya kauce sai ya yamma, ba zai je wannan wajen ba. To idan ta tabbata cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi kadai shine hanyar mu ya zuwa ga Allah, sai ya zamana annabi zai kuskure. Idan ya kuskure, mu kuma Allah ya wajabta mana, ya ce mana ku bi Allah, ku bi manzon Allah. Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ba wani abu ne bin Allah ba, shine bin manzon Allah. In kana so ka bi Allah, kawai ka bi manzon Allah. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce wa annabi ka gaya musu, in har kuna son Allah, kuna ƙaunar Allah, to ba wani abu ne son Allah ba, shine kawai ka bi manzon Allah. To idan ya zamanto manzon Allah zai kuskure, me ma'anar zai kuskure? Allah yana son ai kaza sai ya aikata sabanin haka. To kun ga hanyar da za ta kai mu zuwa ga Allah kuma an ce mu bi shi. Ga wani aiki manzon Allah ya yi wanda ba daidai ba, mu kuma an ce mu bi manzon Allah, sai mu ma muka zo muka aikata wannan aikin da ya aikata ba daidai ba. Kun ga kenan da mu da shi ina zai kai mu kenan? Ba zai kai mu zuwa ga Allah ba. Wannan ya zama wajibi annabi ya zama ma'asumi ne. Kuma kamar yadda muka faɗa fassara wannan isma da cewa ai ba wani abu ba ne, ilimi ne Allah ya baiwa annabi. Ya san duk abin da Allah yake so, ya san duk abin da Allah baya so. Don haka shi kuma yana biyayya ga Allah ne, ba zai aikata abin da Allah baya so ba saboda ya san shi. Kamar misali yanzu mai gabatarwa kana ji na, yanzu idan aka ce ga wani poison a cikin kofi a gabanka, ka san poison ne, za ka sha ko ba za ka sha ba?
A ban sha.
Tambaya ne, me yasa ba za ka sha ba?
Don na Don na sani.
Me yasa ba za ka sha ba? Saboda ka san poison ne. Yanzu a jalla kuma Allah, in aka ce ga wani bawali a cikin cup a gabanka, sai aka ce ka sha, za ka sha ko ba za ka sha ba?
Ban sha.
Ba za ka sha ba. Saboda me? Saboda ka san bawali ne. Aka ce ga gayadi a gabanka ka ci, saboda me ba za ka ci ba? Saboda ka san gayadi ne. To wannan fa ilimi ne, komai da abin da Allah yake so annabi ya sani a gabansa. Kamar yadda ka san wannan poison ne ba za ka sha ba, ka san cewa wannan bawali ne ba za ka ci ba, ka san wannan gayadi ne ba za ka ci ba, haka ya san abin da Allah baya so ba zai aikata ba. Ya san abin da Allah yake so shi zai aikata. Wannan shine a taƙaice. Shi isa muka ce to imami shine wanda zai zo ya zama ana yi masa biyayya kamar yadda za a yi wa manzon Allah biyayya.
Kamar yadda ake ma manzon Allah haka za a yi ma imamu. Na'am. Eh, Sheikh ya samu Wani wato interruption wurin nan. Very interesting. Maganan ya yi nan ganga, akwai magana o. Akwai magana, an shiga wurin nan kuma da kyau. Magana da ke cikin wurin nan duka mun ciro maganan nan. Domin wai imaman kuma an musu biyayya kamar yanda ake yi ma manzo Allah kuma biyayya. Wurin na akwai sauran tambayoyin da Sheikh zai answer. Amma saboda ƙarancin lokaci ne, mun bari ya summarize wurin nan. Sheikh, ka ce a yi mu imamai nan biyayya kamar yanda za a yi ma manzo Allah kuma biyayya. Na.
Yawa, saboda haka yanzu tambayar da ake shi ne, akwai wani abu da aka samu saɓani wanda ba mu zo kansa ba, za mu zo gaba a zama na gaba, shine cewa a wasu al'ummar musulmi suna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da zai bar duniyan nan ya batta ne ba tare da ya sanya khalifa ba, ba tare da ya sanya wanda za a yi wa da'a a bayansa ba ya ci gaba da yi wa mutane bayanin wannan addini. Don haka a gurin Shi'a shine cewa bayan manzon Allah, addinin nan da manzon Allah ya kawo yana da buƙatar mutumin da zai zama yana da wani abu da annabi yake da shi, har yadda zai iya kiyaye abin da annabi ya bari har a kai inda ake so. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana gaya wa Imam Ali cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Kai a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa, sai dai ni babu annabi a bayana. Wannan maganar me take nufi? Cewa akwai wanda zai zama dole shi ma yana da ilimi kamar yadda annabi yake da shi, illa iyaka daga wa ya samu ilimin? Daga annabi ya samu. Kun ga ƙasa da annabi yake kenan. Wato almajirin manzon Allah ne wanda Allah ya sa ya koyar da shi, ya sanar da shi duk abin da Allah yake so, ya kuma sanar da shi abin da Allah baya so. Da wannan sanin da manzon Allah ya koyar da shi, shi ma ya san abin da yake Allah yana so, ya san abin da Allah baya so. Don haka ba zai aikata abin da Allah baya so ba, yana sane haka nan kuma ba zai bar abin da Allah yake so ba. Wannan a taƙaice shine abin da muke nufi idan muka ce imami masumi ne.
Very interesting. Za mu shigo ta wannan topic nan very soon. Ya so an shiga wurin nan da kyau in lokacin ya kai. Ga wato wani na tambaya, wasu nan shi Muhammad Bukar yake ce wai in mutum zai shiga addinin Musulunci, wato wani ya yake shiga cikin Shi'a, wani kalima ne zai fada, ya ake sa shi inda kaya ka muna bayani. Bismillah.
Idan mutum zai zama Shi'a kenan ake so a ce?
Zai zama musulmi, kamar mu doke shi arne ne yake so ya shiga a addinin Musulunci.
Yawa.
Na'am.
A nan nake so ne muku wani bayani da cewa mu a aƙidar mu shine cewa ba ma cewa mutum arne ne. Abinda ake nufi arne shine wanda ya san gaskiya sai ya ƙi karɓar gaskiyar. Wanda kuma mafi yawancin musulman duniya ba su ma san gaskiyar ba ne. Da sun san gaskiya, da sun karɓe ta. Mu a gurin mu wanda ba musulmi muna cewa wannan ba musulmi ba ne, amma arne shine wanda ya san gaskiya sai ya ƙi karɓar gaskiyar kuma ma ya gaba da gaskiyar, wannan shi muke cewa arne.
Good, good, good. Ya kyau kamar ka warware. Na'am.
Yawwa, don haka shi yasa mu sai mu ce wanda ba musulmi in yana son ya zama, yana so ya karɓi musulunci, ya zai yi?
Wanda ba musulmi
To a nan kaga abin da za mu ce shine cewa wanda ba musulmi ba yana so ya karɓi musulunci, kalma biyu ce a gabansa zai faɗa, shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi kenan ya zama musulmi kuma yana da duk haƙƙin da musulmi yake da shi a wajenmu.
Na'am. Masha Allah, ni kuma kaga wannan kalmar arnin nan gaskiya ban saba da shi ba. Amma wasu mutanen da yake maganganun gana fito bakin su, ina ce su suka sa shi bakin, na fi da shi na yar. Wai ba magana ne wanda na fi da magana da domin gaskiya ni na fi son ka ce wanda ba musulmi ba ya fi da mutum arne na yi gaskiya ni mana na yadda shi. Ga wato wani tambaya kuma da wata bai Allah ta rubuto.
Eh, ta ce wai wato menene matsayin wato Saida Fatimatu Zahra cikin wannan shani imamancin? Yana an ce Imamu Ali har Imamu Hassan, Hussein, ita kuma mace ce, ina matsayinta yake cikin wannan shani? In ji bauya Allah, wai a mata bayani. Bismillah, Sheikh. Na'am, Sheikh ya samu wannan brief interruption nan. Mun zo da shi back ASAP ya ci gaba da bayanin nan. Na'am. Kaji
To, na ji ita wannan tambaya, menene matsayin Sayyida Zahara?
Na'am.
Sayyida Fatimatu Zahara a musulunci ko a menene?
Na'am, domin wai ta ji ana shiya a ce Imam Ali, Imam Hussein, Imam Hassan, Imam kaza, amma ita kuma ita ne mahaifiyansu, menene ina take sai cikin sha'anin duka? Na'am.
To, ita shi al'amari na imam in faɗa ana nufin shugaba, wato khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato muna nufin cewa in muka ce imami, muna cewa bayan manzon Allah wane ne zai shugabanci mutane a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A aqidar mu shine cewa na farko Imam Ali, na biyu Imam Hassan, na uku Imam Hussein, Imam Ali Zainul Abidin, har zuwa kan Imam Mahdi alaihi salatu wassalam. Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda suke faɗa su ma suke cewa ta fi su daraja, domin darajar su daga gare ta ne, ita kuma tsokar manzon Allah ce, ita kai tsaye tsokar manzon Allah ce. Saboda haka duk imaman nan ba su kai darajar Sayyida Fadima Zahra salamullahi alaiha ba. Ita kai tsaye tsokar manzon Allah ce, wacce annabi ya ce idan ka cutar da ni ka cutar da ita, in ka cutar da ni ka cutar da Allah. Wacce annabi ya ce Allah yana fishi saboda ta yi fishi, yana yadda ta zo saboda ta yadda. Shi ma wannan karatu ne mai zaman kansa. Nan ba yana nufin cewa Sayyida Fatima ƴan lela bace ta aikata abin da ta ga dama. A'a, abin da wannan dalilai suke gaya mana cewa Sayyida kammalalliya ce. Me ake nufi da kammalalliya? Shine ta san me Allah yake so, tana aikata abin da Allah yake so. Ta san me Allah baya so, tana barin abin da Allah baya so. Shi isa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajarta, ya ba ta wannan matsayi. Domin akwai ka'ida a cikin Alkur'ani, Allah ya gaya mana cewa inna akramakum indallahi atqakum. Girman Allah ba a samu dan kai dan wani ne, dan kai dan uwan wani ne, baka samun girma a wajen Allah. Abin da ke baka girma a wajen Allah, ka zama kana da tsoron Allah. Idan ka fi kowa tsoron Allah, sai Allah ka zama na Allah. Wannan shine matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ita ma tana da mataki na ilimi, ta san me Allah yake so, ta san me Allah baya so. Ba za ta aikata abin da Allah baya so ba, kuma ba za ta bar abin da Allah yake so ba. Shi isa idan ta yi fishi, Allah ya fishi, saboda me? Ai an saba wa Allah ne. Shi isa idan ta yadda da abu, Allah ya yadda da shi, saboda me? Saboda ai ta aikata, an aikata abin da Allah yake so ne, shine ita ma take yin fushi. Wannan shine matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wajen mu. Ita ce uwar waɗannan imamai, kuma ta fi su matsayi da daraja a wajen Allah.
Excellent, masha Allah, muna godiya ƙwarai Sheikh Ibrahim Abdullah da ka samu lokaci ka zo ka join mun Kibla FM, kai mana bayani, wato bayani ne mai zurfi kuma karatu ne mai sawo. Kamar da muka fada, za mu sake samun lokaci mu dawo da kai mu shiga cikin sauran karatutukan. Sheikh, ina son ka doki minti 2, 3 kai muna magana na ƙarshe, ya so ka sallama da mutan duniya. Bismillah.
So bayanin da zan rufe da shi a wannan shine, kamar yadda na faɗa, wannan a gurguje, duk bayanan da muka yi mun faɗe su ne a gurguje, kuma mun yi highlighting ne na mawdu'ai da za mu tattauna akan abin da ya shafi wannan tauhidi. Domin shi wannan ɓangare na tauhidi da muke gani abu ne wanda yake da zurfi, shekaru ake ana karatu, a yi digiri, a yi masters, a yi PhD a kansa. Saboda haka kun ga kenan ba abu ne wanda lokaci guda za mu zo mu yi bayaninsa a cikin 'yan mintuna a ce komai mun fahimta ba. Akwai ƙa'idoji kamar yadda na faɗa. A aƙida ta makarantar Ahlul Bait, aƙida ta Shi'a Imamiyya, shine hankali yana da matuƙar muhimmanci a cikin tafiyar addini. Domin idan ka ajiye hankali, to.
To ka ajiye rayuwa. In ka ajiye hankali, to ka buɗe ƙofa kowa ya zo ya ce Allah ya ce, annabi ya ce. Kai daga jin wannan maganar ka san sai anya zai yiwu a ce Allah ya ce. Bari in ɗan ba da wani ɗan misali takaitacce, wala Allah ko za a fahimce ni. Allah yana gaya mana, Allah inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci ko daidai da ƙwayar zarra ne. Amma tambaya, inda za mu tambayi kanmu menene zalunci, menene adalci? A nan an samu saɓani. Shi'a imamiyya sun tafi akan cewa zalunci ɗin nan da adalci ɗin nan wasu abubuwa ne waɗanda hankali yana iya riskarsu, yana iya fahimtar su. Wato da za ka je ƙungurmin daji wanda za ka ga mutane ko tufafi ba su da shi, ganye suke sawa, da za ka samu wani ka kashe masa ɗansa, zai ringa a zuciyarsa zai ganka azzalimi ne, ka zalunce shi. Ko bai taɓa sanin wani annabci ba ko musulunci ko komai, ƙwaƙwalwarsa bai san wani addini ba, a daji yake, zai ji cewa ka zalunce shi. Da za ka je ka taimaka masa, kai masa aikin alkhairi, kai masa adalci, zuciyarsa za ta ji daɗi ta ganka adali, ta ganka a matsayin mai adalci. Saboda haka wannan zalunci da adalci wani abu ne, wata ma'ana ce wadda ƙwaƙwalwar mutum tana iya fahimtar ta ba tare da an turo mata da annabi ba. Don haka kafin mu karɓi ma'anar adalci a wajen annabi ko a ayar Ƙur'ani, dole hankali akwai wani abu da ya fahimta adalci. Wannan shi isa ko da Allah ne ya zalunci, za a ce ya yi zalunci. Shi isa Allah ya kore wa kansa ya ce baya zalunci. Wannan shi isa wasu za su ce mana wane ya kashe wane, sai a ce ai dukansu ‘yan aljanna ne. Wane ya zagi wane, sai a ce dukansu ‘yan aljanna ne. Mu kuma muna cewa la, ƙa'ida Allah ya halice mu, ya ba mu hankali, sai ya ce mana afala ta'qilun, ba kwa hankalta ne, afala tatafakkarun, ba kwa yin tunani ne. Duk waɗannan me yasa Allah yake gaya mana? Yana gaya mana ne domin idan muka ga wani abu ya saba da hankali, to mu tabbata ba daga Allah yake ba. Wannan shine abin da aƙidar makarantar Ahlul Baiti take a kansa. Duk mutumin da ya saba wannan ƙa'ida ta adalci, ya yi zalunci, sawa'un ya rayu da manzon Allah ne ko bayan manzon Allah ne, to fa sunansa azzalumi. Duk wanda ya adalci, ya aikata nagari, ya rayu da manzon Allah ne ko bayan manzon Allah ya zo, to sunansa mumini. Wannan ita ce ka'idar da muke a kanta, kuma ita ce ka'idar da Alƙur'ani ya ɗora mu a kanta, kuma ita ce ka'ida ta hankali wanda duk mutum in dai ba ya sanya wata aƙida a ƙwaƙwalwarsa ba wacce ya zo ya rufe hankalinsa, ya wawaitar da hankalinsa, to abu ne mai sauƙi wanda ba ka da buƙatar dalili, za ka iya fahimtar wannan magana. Da haka kirana na ƙarshe ga al'umma, mu cire komai daga zuciyarmu. Addinin nan Allah zai karɓe ka ne idan ka yi shi bisa fahimta da ta dace. Idan ka yi addini bisa san rai yadda kake so kake yi, to fa za ka je ka sami yadda ba ka so. Don haka wajibi ne ka buɗe zuciyarka, zuciyarka ta zama za ta iya kallon wancan, ta ji me yake faɗa, ka kalli wancan ka ji me yake faɗa, kai kuma ka auna ka ga meye ka gamsu da shi tsakaninka da Allah. Wannan shine Allah zai karɓa a ranar gobe kiyama.
Excellent. Sheikh, again, thank you so much da wannan wato karatu. Muna fata Allah ya sake nuna muna ranar da za mu samu ka back in Kibla FM, mu zo mu shiga cikin another topic. Akan haka muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, madalla, na gode.
Mun gode. Bawan Allah, muna mishi godiya ƙwarai da yake ya zo ya karantar da mu, ya muna bayani mai zurfi kuma da haƙuri, kuma tambayoyin da aka yi masa duka kuma ya yi bayani. Kamar da na fada tun farko, ba shakka cikin karatun da yake yayin za a samu waɗanda yake ba su ra'ayi da shi ta wasu bangarori, wannan ba laifi ciki. Amma in za ka yi magana kai kuma kan abin da yake ya fadan, ka tsaya kan wannan wurin da ka ce bai fada daidai ba ko bai da hujjoji da dalilan, ka tsaya wannan wurin. In ka tsaya wannan wurin ka yi magana, to an fahimce ka. Amma in ka shigo cikin maganan kai, Shiyawa suna da alkurani su daban, shiya danwa wannan nan bai work, domin ba wani alkurani daban.
Na mu yi mishi tambaya, ya ce shi ya fara fada ma kamar wannan magana karya ne. Sa'an nan kuma mu yi bincike mu, muka demand waɗanda suke fadan nan su kawo wannan Alkur'ani daban nan. Arwa yau ba shi nan. To ta kaka kuma za mu tolerate irin wannan maganan da ke distract wato karatu, a focus kan inda yake za a ce, a'a, Sheikh Ibrahim nan ganga magan da kai nan a ba haka nan ba ne, ga abin da ya sa ba wannan ɓangaren nan na ilimi kenan. Amma ɓangare irin wannan wild accusations nan, wannan wani behavior a kauyen da yake ba waye ba sam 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 sam. Amma in kana cikin duniyan da aka waye da ilimi, ka san kamar irin wannan maganganun nan wasan yara ne. Yasa so da yawan ka duba irin wannan magana duka, in zai fito, yana fitowa bakin deep wato villages, deep deep ones, bakin su zaka ji wannan abin domin sun daɗe kauyen nan. Amma in ka san ilimin, ka san yadda ake demand for evidence, ka wulgi da wannan maganan nan. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Alkurani nan ɗaya ne, amma ya zo wurin tafsirin nan ka ji shi daban-daban bakin maluma, ka ji shi daban-daban wasu wurare ma'anan wasu ayoyin. In dai wannan ne dan kai, amma ka ce ayan Alkur'ani nan su suna da ayoyi daban-daban cikin Alkur'anin su, dan ya kamata ka present wannan Alkur'anin nan gashi nan ya so maluma na buɗe ciki a karanta verse for verse, sura for sura, a duba maganan. Amma an yi maganan na yi maganan nan bai exist. Sheikh ya ajiye maganan shi, ya shiga in the record. Kibla FM muna mishi godiya. Akwai tambayoyi da daman da muka so mu mishi, amma kamar yadda ya faɗa kuma gaskiyar maganan ya ba da highlight ne, in ya zo tackle topics na one at a time, lokaci nan za mu ajiye mishi tambayoyi nan mu duba kuma answers da yake zai ba mu. Brilliant, brilliant. Muna godiya ƙwarai. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, ku yi amfani da shirye-shiryenmu. Akwai kuma wato nambobi mu da ake ɗauka a kan wannan site nan. Sa'annan kuma ku subscribe YouTube channel na Kibla FM. In aka subscribe wurin nan kuma, wato tun wani lokacin da aka soma shirye-shiryen za ku samu alert notification da zai bar ku san kaban muna live on Kibla FM domin ku kasance tare da mu. Until our next presentation, suna na Fuad Umar, na ma dukan ku sallama na musulunci, na ce muku